Mai tsimman, mai tsimman da mara tsimman, mai tsimman da mara tsimman, mai tsimman, mai tsimman.
Boka. Boka.
Kai baka sallama ne?
To ai na ji an ce ba a wa boka ya sallama, shi yasa na zo da kiran sunanka.
In ji uban waye? Ni kafiri ne? Ba za ka mun sallama ba?
To ai ka san gari ya ɗauka cewa in ka je wajen boka ba sai ka yi sallama ba. To ni shi sa da na to da na ganka kawai sai na fara kiran sunanka, tunda ban san me ake yi ba.
Ka daina amfani da jitar-jitan mutane in ba ka samu tabbaci ba from the right source.
To.
Kuma ni unique ne a cikin bokayen.
To kai bokan zamani ne kenan.
Original.
To alhamdulillah.
Yanzu ka mun sallama.
To salamu alaikum, boka.
Amu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saba daga malanta ba ne aka koma bokanci. Allah ya Bukata na zo da ita kuma guda biyu.
Me ke tafe da kai?
Bukatuna shine wata yarinya ce nake so kuma ba ta so na. Nayi na yi ta ki, sannan kuma sai kasuwanci.
Amma dai an yi mai mataccen zuciya. Yan mana buge ba giro ba maloho tafki. Yanzu kato da kai kake neman sa'a akan mace, wai soyayya.
Na haƙura da soyayyar. A yi aikin kasuwanci inda kasuwanci na zai bunƙasa kawai, a bar magana soyayya.
Ba za a ajiye ba. Ai ka riga ka zuba ma maza mutunci. Yanzu ana hustling maza, ana neman kare ma mutunci kai. Ka zo wai kai kana neman sa'a, wai ai soyayya soyayya. Soyayyo. Na bi soyayya. Duk ga mata naushi a mazaunai.
Gaskiya haka ne, boka. To yanzu duk da dai na ce na ajiye wannan, ya za a yi kasuwancin ya bunƙasa? Mutane su san cewa eh, ni ɗin ɗan kasuwa ne, kuma mutane su so ni su zo su yi siyayya.
Yanzu da sa'anka da kake nema na kasuwanci da hukuncinka duka maganin su ɗaya ne.
To me wannan in zan iya?
Ba ka san TikTok ba inda ake shaƙatawa?
Eh.
Yawa, to akwai wata waƙa wani shahararren mawaƙi ya sake mai suna, sunan waƙan "Zan Yi Kuɗi". SK Mafia suka yi da wannan bugaggen nan ɗan comedy ɗan Sholi.
Yawa, eh, ɗan Sholi.
Wani za gan shi kamar wawa kuma kamar mai hankali.
To.
Yawa, to su suka yi waƙan. In kai searching "Zan Yi Kuɗi featuring SK Mafia" za ka ga waƙan. Sai ka hauta akan TikTok.
Yanzu in dai na hau waƙan shikenan buƙata ta ta biya.
Za ka yi farin jini, ba don kar ka ban kunya ba da in ce mata ma su ta layya kowar gidanku.
A yanzu a ƙyale 'yan matan, kasuwancin da ya zo.
Kai ma sai an zo ana kiranka. Me sunan ka ma?
Ni?
Eh.
Baban Laure.
To za ka zama ɗan Laure. Ka san duk wanda sunan shi akwai ɗan a jiki.
Eh.
Dangote, ɗan tata. Ka gane?
Eh, na gane.
Ɗan ɗan, to kai ma za ka zama ɗan ɗan baban Laure.
To yanzu me zan nema in kawo?
Za ka kawo kuɗin aiki.
To kamar nawa?
Me za a samu wajen ka?
To yanzu dai akwai 50.
Wannan gwara dai in kunna ma waƙan ka hau kawai, sai a bar batun wannan mushen 50 ɗin naka.
An yafa 50 ɗin a kunna mu waƙan?
Mm.
Zan yi kuɗi, insha Allahu zan yi kuɗi. Zan yi kuɗi, mama na ta ce zan yi kuɗi. Zan yi kuɗi, ko yau ko gobe zan yi kuɗi. Zan yi kuɗi, in na kuɗi akwai takun faɗi. Zan yi kuɗi, zan yi kuɗi, zan yi kuɗi. Zan yi kuɗi, zan yi kuɗi, zan yi kuɗi. Zan yi kuɗi, zan yi kuɗi, zan yi kuɗi. Zan yi kuɗi, zan yi kuɗi, zan yi
Sai ke mutum na. Aljanu za su yi alfahari da kai. Kai ma fa ba ƙaramin wani ɗan holewa ba ne fa, kai zaman club ko?
Yanzu zan iya tafiya, in na je na hau waƙa shikenan yanzu buƙata ta ta biya.
Yanzu kawai ka je.
To shikenan, yanzu zan tafi.
Zan yi kuɗi, zan yi kuɗi, zan yi kuɗi.
Next!